Ƙungiyar Mata Zalla mai fafutukar siyasa ƙarƙashin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina ta ƙaddamar da gangamin wayar da kan rijistar katin zaɓe tare da bayar da tallafin kuɗi ga mambobinta. A cewar ƙungiyar, an zaburar da mata 18,450 kan muhimmancin mallakar katin zaɓe. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, Halima Yarƙaya Jibiya da Zulaiha Lawan Jibiya, sun shaida wa Hikaya Rediyo cewa kuɗaɗen sun taimaka matuƙa wajen faɗaɗa sana'o'insu da inganta rayuwarsu.
Tun daga jiya zuwa cikin annashuwa nake, cikin farin ciki nake, na ji daɗi 100% wallahi. Allah saka da alheri.
Wannan ƙungiya ta mai albarka, dama can aikin ta ne taimaka mana ƙasa gare ta saboda samun ci gaban wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Mata Zalla.
Yayin jawabinta a wajen taron da ya gudana a farfajiyar gidanta da ke anguwar Tashar Buja a garin Jibiya, uwar gidan kwamishinan ilimin firamare da sakandare na jihar Katsina kuma shugaban ƙungiyar Mata Zalla, Hajiya Bilkisu Yusuf Sulaiman, ta ce an kafa ƙungiyar ne domin ƙarfafa mata a fuskar siyasa da tattalin arziki, inda ta bayyana gangamin a matsayin wani muhimmin mataki na farko da zai ƙara wa mata ƙwazo da sha'awar mallakar katin zaɓe, da kuma yin kira ga mata da su yi amfani da damar rijistar katin zaɓe domin su tsaya tsayin daka wajen zaɓen shugabanni na gari da za su kare muradansu.
Wannan gangami da muka shirya, mun shirya shi ne domin mu faɗakar da mata 'yan uwanmu da su je su sabunta katin zaɓen su. Don sai da katin zaɓe za mu zaɓi shugaban da muke buƙata.
A madadin matar ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kaita da Jibiya, Hajiya Safiya Sada Soli, shugaban ƙungiyar ta yi kira ga mata da su ci gaba da goyon bayan jam'iyyar APC tare da ƙarfafa su su sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, Dikko Umaru Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina da Honorable Sada Soli a matsayin ɗan majalisar wakilai. Daga ƙarshe, taron wanda aka gudanar a ranar Lahadi 21 ga watan Disamba shekarar nan ya samu halartar mambobin ƙungiyar Mata Zalla da rumfunan zaɓe 369 na ƙaramar hukumar Jibiya tare da manyan masu ruwa da tsaki na ƙungiyar. Nasiba Adam Idris, Hikaya Radio.